Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren fansa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar ya haɗiye Safa saboda so da ƙauna, haka Abban Arman yake ji a ransa. Sauke numfashi yayi ya buɗe mata backseat. Ba ta yi musu ba ta shiga, saboda ta ɗauki niyyar tarinta bai isa ya ji ba bare ta ya ji sautin muryarta. Tana shiga shi ma ya shiga, aka ja motar da gudu. Dama already gate ɗin a buɗe yake, yana fita motocin abokansa suka mara musu baya. Ƙara sauke ajiyar zuciya yi kafin ya ɗauke ya ɗan matsa kusa da ita. A taushashe ya ce, "Darling, ya akai?" Wani baƙin ciki ya turnuƙe Safa. Wai darling, shi ko kunyarta bai ji ba. Bai ji ba. Ko kunyarta bai ji ba. Shi ko kunyarta baya ji. Ta hau bayansa ta yi masa fitsari. Idan an ce ta taɓa yi masa kashi a jiki ma ba za a yi musu ba. Amma shi ne yau yake son aurenta har ya haɗa shimfiɗa da ita. Jin ta yi shiru ya sa Abban Arman miƙe hannu zai jawo ta jikinsa. Yana ɗaura hannu a jikinta Safa ta fasa wata gigitacciyar ƙara. Da sauri Abban Arman ya janye hannunsa yana sakin wani shu'umin murmushi mai cike da ma'anoni. Na za ki gane baki da wayau ne. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Mai Safa, ki bar ni na ji ƙamshin jikinki mana." Banza ta yi masa, baƙin ciki kamar zai kashe ta. Zamansa ya gyara, ba ta yi aune ba ta ji ya haɗa ta da jikinsa yana sakin numfashi. Safa ji ta kamar ta haɗiye zuciya, a ce wai abokin ubanta shi ke mata, mutumin da take tunanin ya kasance uba kuma siriki a gare ta na har abada. Cikin jin daɗi ya ƙara haɗa ta da jikinsa tare da haɗa fuskar su waje guda. Bakinsa na rawa ya ce, "Mai Safa, mai Safa, ki daina wahalar da kanki domin aure ba fashi, a gobe za a ɗaura kuma a gobe zan maida ke cikakkiyar mace." Kasa daurewa ta yi ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin haɗa bakin su waje guda. Har wani ɗumi take har wani duhu take gani a idonta. Haɗa bakinta ta yi ta gasa masa cizo a leɓe. Bai ƙara ƙoƙarin taɓa Safa ba tunda ya fahimci ba ta so, amma zuciyarsa cike da so da ƙaunarta. Uwa uba wani hali da ya fara samun kansa a ciki tun yanzu. Tun a bakin hall aka isar da zuwansu, nan mutanen wajen suka miƙe domin nuna girmamawa ga ango da amarya. Safa banda hawaye babu abin da take fitarwa. MC na jin zuwan ango da amarya ya sanya waƙar. Abban Aryam yana tare da Safa kamar zai maida ta ciki saboda yadda yake manne mata, ita kam ko kallonsa ba ta son yi. A haka har suka isa wajen zamansu cikin mutunci ba aka fara gudanar da abin gabatar da dinner. Dangin Safa ɗaya babu saboda daman ba wani yawa gare su ba. A haka dinner ta tashi aka haɗa gift masu yawa. Safa ce zaune daga ita sai half vest da wando three-quarter. Tsaki ta ja tana marairaita fuska tare da faɗin, "Yaya Himo, please pick my call." Ta faɗa hawaye na sauko mata. Ummi ta shigo falon tana faɗin, "Safa, ki daina wahalar da kanki akan Yaya Himo. Tun da ya samu hutu ya fita hutawa, bai son takurawa." Safa ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, Yaya Himo ne kawai hope ɗina a yanzu. Shine wanda zai kare min martabata da kuma ƙimata. Wallahi bana ƙaunar mutumin nan. Bana so a matsayin uba. Amma yanzu ya ɓata rawarsa da tsalle. Ƙila ma ba haka kawai ya ce yana so na ba." Zama Ummi ta yi ta ce, "Kul Safa, bana son ɗanyen kai da shiririta. I know him very well. Bana jin zai iya aikata ba daidai ba gare ki, domin kuma 'ya'yansa ne." Ummi, idan da gaske ya ɗauke mu as his children, why zai ce yana son kamar ni ɗaya ce a duniya? Wallahi ni kam bana son sa. I do not love him anymore. Ummi ta ce, "Haba Safa, ai zuciya ba a yi mata shamaki, kuma ba ka sanin lokacin da kake son mutum.
Domin ba mutum ke faɗawa so ba, so ne ke faɗawa mutum. Kada ki ga laifinsa, idan ma ya yi domin wata manufa ne, let him do. Tell us what's everything. Ki ci gaba da addu'a kamar yadda nake miki. Safa, just pray, okay? Kai ta ɗaga tana share hawayenta da ya zubo mata ta ce, "Ummi, I miss my brother. Ina son magana da shi." I will try my best na gane magana da shi. Ki yi alwala kafin ki kwanta. Kada ki manta da addu'a, Allah ya muku albarka. Rungumo ta Safa ta yi ta ce, "Thank you, mommy, ke ce uwarmu, ke ce ubanmu, ke ce ƴan uwanmu, ke ce komai namu. I love you. I love you so much. Allah ya ƙara miki tsawon rai." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "You are darling, ke abar so ce." Tana faɗin haka ta fice daga cikin falon. Miƙewa Safa ta yi ta nufi bedroom ɗinta a gurguje ta yi wanka ta sa wasu haɗaɗɗun nightwear na Benjam's color, white color, sun yi mata masifar kyau. Kallon kanta ta yi cikin mirror ta ce, "I miss you so much, my Aryam." Sai kuma ta yi shiru, tunawa da ta yi Aryam yanzu ba shi ke da ita ba. Maimakon ta zauna ta ɗan sai ta ɗan zauna saman maimakon ta zauna da ɗan sai ta zama matar uban ɗan. Yaya za ta yi da Arman? Da wani ido za ta kalle shi? Tsaki ta yi idanunta na zubar da hawaye. Kana ta shafo jajayen leɓɓanta. Wai yau ita abban Aryam ya kiss? Ya subhanallah. Kasa haƙuri ta yi ta ƙara dialing namban Yahimu amma ya ba picking. Zuciyarta cike da damuwa ta kwanta tana ƙara rushewa da sabon kuka. Tana ɗaura damuwar ranta ne saboda Ummi, amma dole ta shiga damuwa. A haka bacci ya ɗauke ta. Kano, Nasarawa GRA, Shagari Street, number 111. Tun daga bakin babban falon Manal ta saki kuka kamar ƙaramar yarinya. Anti Lubna ta yi saurin ɗaga kanta da mamaki ta ce, "Manal!" Da sauri Manal ta ce ta je ta rungume step mom ɗinta tana ƙara sakin kuka. Bayan ta Anti Lubna ta shiga bubbugawa ta ce, "It is okay, dear." Janye ta ta yi ta zaunar da ita saman sofa, idanunta cike da hawaye, ta buɗe baki za ta yi magana. Anti Lubna ta yi saurin cewa, "Oh, stop it. Ban tambayi komai ba." Shiru ta yi ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Bottle water mai sanyi ta ɗauko tare da glass cup. Zama ta yi ta zuba mata ruwa a cup tana kana ta miƙa mata sosai ta sha ruwan. Ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi. Sai limshe idanu take ba tare da Anti Lubna ta ƙara magana ba ta ce ta miƙe zuwa kicin, mai aikinta ta samu ta ce, "Baba, haɗa min fresh milk a mug yanzu." Wacce aka kira da Baba ta ce, "An gama, Hajiya." Not long time ta dawo da mug ɗin fresh milk, miƙa wa Manal ta yi. "Drink." Karɓa ta yi, har lokacin bata bar sakin ajiyar zuciya ba. "Anti," sai kuma ta ƙara sakin kuka. Murmushi Anti Lubna ta yi ta ce, "Cry, sweetheart, cry, my dear." Kamar wacce aka zaga haka ta rinƙa rera kuka kamar 'yar shekara, domin kukan da take ko Safa ba za ta yi irinsa ba. Cikin kuka ta ce, "Abban Arman zai kunna zai kuma," sai kuma ta yi shiru. Anti Lubna ta ce, "Um." Kai tsaye ta bata labarin abin da ya faru. Ta ɗaure da faɗin, "Anti, yanzu hakan daidai ne? Tun kwanaki na faɗa miki Arman ke son Safa, zai aure ta, amma a ce wai abban Arman ya je yana neman auren 'yar cikinsa. Me yake nufi da me yake taƙama? Safa na son auren, ni kuma ba zan iya zama da 'yar cikina a matsayin kishiya ba. Ba wai kishinta nake ba, hasali ma 'ya ce a wajena. Anti, tun da ta fara magana aure yake min rashin mutunci kala-kala. To yanzu da na bar masa gidan ba sai ya ci kansa ba? Wallahi ina son mijina, ina ƙaunarsa, amma halinsa ba na ɗauka, ba na ɗauka." Ta faɗa tana sakin kuka. Anti Lubna ta ce, "Yanzu what is on your mind, Manal?" Girgiza kai ta yi ta ce, "What shall I do, Aunty Lubna? Ni dai kawai na bar masa gidansa." "Okay, bari mu ga zuwa a ɗaura auren zai neme ki." Miƙewa kawai Safa ta yi.
Tare da shigewa wani part na cikin gidan. Tsaye ta gaban mirror tana kallon kanta, kyakkyawa ce ajin farko, aƙalla za ta yi shekara 45 a duniya. Arman shine first son nata, sai ƙaramin cikin da take da shi a yanzu wanda ko abban Arman bai san da shi ba. Yanzu Arman na da 22 to 23 a duniya. Shine age mate ɗin Yaya Himo. Ƙara ware idanunta ta yi tana ƙara gode wa Allah, domin wanda bai san ta ba zai iya ɗauka ba ta wuce 25 a duniya ba, saboda jikinta da hutu sun ɓoye shekarunta. Ga wata ƙira da Allah ya yi mata, tana da shape sosai, ga wasu manyan tsayayyun breast da Allah ya bata, sai shafaffen waist ɗinta wanda yake kamar a ɗaure, sai faffaɗan waist ɗinta wanda yake kamar a ɗura an ɗaura mata. Ƙaramin cikinta ta shafa ta ce, "My humble child, ko me ya same ka? Your father is the reason behind everything." Shiru ta yi tana sakin ajiyar zuciya, ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Iceland, Islam ko a Hausa Iceland, wani tsibiri ne kuma ƙasa mai cin gashin kanta a arewacin kogi tsakanin Greenland da Norway. Iceland, Islam ko a Hausa Iceland, wani tsibiri ne kuma ƙasa mai cin gashin kanta a arewacin kogin Atlantic tsakanin Greenland da Norway. Yanayinta da al'adunta daidai ne da na Turawa. Don a gabashi ta wajen Greenland, Iceland na da faɗin ƙasar kilomita 301, da kuma ɓangaren yammacin Norway Iceland na da faɗin ƙasar kilomita 101. Akwai kimanin mutane 32,900 a ƙasar ta Iceland. Gaba ɗaya Iceland na da faɗin ƙasar da ya kai 10,030. Babban birnin ƙasar Iceland, Hotel Sophus. Zaune yake saman wata lafiyayyiyar kujera, hannunsa riƙe da lemon Power Horse yana sha, yana sanye da men. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san namiji ne saboda yanayin murɗaɗɗen jikinsa da wasu six pack da suka bayyana. Baƙi ne sosai irin dark skin ɗin nan wacce har shining yake, amma kana kallonsa ka san cewa hutu da jin daɗi sun zauna masa saboda yadda dark skin ɗinsa ta yi fresh ga gwanin sha'awa. Sai sheƙi take yi. Cikin light blue ɗin hasken da yake, babu wani abu mai haske a fuskarsa sai jajayen leɓɓansa da fararen idanunsa. He is dark skin yet handsome. Ga kwantacciyar sumar kansa abin sha'awa ta yi lif har bayan wuyansa. Gefen arms ɗinsa akwai zanen tattoo wanda a tsakiyarsa aka yi rubutu, amma duhun fatarsa ya hana a ga abin da aka rubuta. Yana da ƙira irin ta mazan jiya. Black handsome guy ne ajin ƙarshe domin kalar fatarsa abar so ce, musamman yadda gargasa ta yi kwance a jikinsa. Yana da wasu sexy eyes mai ɗaukan hankali mata wanda ko namiji ya kalla sai ya ji yana shakkarsa, bare mace. Baya ɗaukar raini a rayuwarsa, haka baya ƙaunar ƙarya, munafurci, komai munin abu ya fi so a gaya masa. Gaba ɗayansa ba zai wuce shekara 23 zuwa da 4 ba a duniya, amma yana da girman jiki na abin mamaki. To masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi mana sharing, ku yi liking, ku yi comment a ƙasan bidiyon.